Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To kun ga dai a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan hanyar da mutum zai bi idan mutum yana fama da, yanzu lokacin sanyi ne, musamman mata, idan kina fama da larura ta fatanki, fata, musamman fuskarki tana yawan bushewa, ƙuraje ne, tabo ne a fuskanki, da kuma lalacewan fuska kamar tattarewan fuska da kuma duhun fuska, duhun fata kenan, da dai sauran matsaloli. In dai kina fama da su, to za ki iya amfani da wannan abu da muka nuna domin ki magance wannan matsalar cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Waɗannan abubuwa ne guda biyu da muka kawo su. Wannan ga shi nan zaitu huru, zaitu huru, zaitu huru, hurud, ga shi nan castor oil, castor oil, castor oil, man gelo da Hausa. Wannan shi ne man gelo. Wannan kuma zaitu hulba, man hulba, fenugreek oil. Waɗannan mayukan guda biyu, idan kina fama da fuskanki tana lalacewa, tana yawan bushewa, tana yawan ɓaci, tana yin duhu, tana duk wasu dai matsaloli na fuska da kike fama da su, to in kika daure kika nemi waɗannan mayukan guda biyu, man hulba, man gelo, castor oil, zaitu huru shine castor oil. Idan kika daure kika neme su, idan kika daure kika neme su, to in Allah ya yarda matsalar nan kin gama da ita sai wata. Yanda za ki yi shi ne za ki nemi waɗannan mayukan guda biyu. In kika neme su, kun ga masu kyan an fi samun su irin haka, masu kyan an fi samun su irin haka. Ƙananan kwalabe na waje kenan. Na nan ƙasar kuma za ku gan su manyan kwalabe ne. In dai ba kamar irin wannan kamfanin wannan Hemani ɗin nan. Kun ga wannan aloe vera ne, man aloe vera ne, Hemani babban kamfani. To idan ba kamar irinsu ba shi ne za ki ga suna ɗan yin manyan kwalabe. To idan kika nemi kamfani mai kyau, kika nemi waɗannan mayukan guda biyu, so su ne za ki haɗe su guri guda. Za ki haɗe mayukan nan guda biyu guri guda. Idan kika haɗe su guri guda, sau ɗaya za ki ke amfani da su a rana. Da daddare, da daddare kafin ki kwanta bacci, in kika haɗe su guri guda sai ki jijjiga, sai ki ɗebi kaɗan a hannunki, sai ki shafa a fuskanki, ki shafa ko'ina a fuskanki, ki murje fuskanki da shi, sai ki kwanta. Gobe ma ki kwanta, jibi ma, gata ma. In kika na yin wannan kullum kullum, to za ki rabu da sanyin nan lafiya. Tabo a fuska wanda ƙuraje suke mutuwa suke bar shi, wani baƙi-baƙi ko sunburn, duk za ku magance shi, da tattarewar fuska, wrinkles kenan ko, duka za ki magance su cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. To hakan ya sa dama muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan dama mu kawo muku ku gan su kuma ku san yadda za ku sarrafa su cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.